In ka samu farin ɗawisu, mai gida, ba kai ba ƙunci. Allah ma ba zai bari kwata-kwata. Ƙoyin ɗawisu. Mai gida, sai sa na ce ka bi ni a hankali. Zan faɗa fa, kai ka taɓo ni. Ƙoyin ɗawisu ya fi aljani sauri. Ni na gaya, ƙoyin ɗawisu. Idan ka samu ƙoyin ɗawisu, mai gida, in mutum ya rena ma wayo, kai ne ka so. Ko farin ɗawisu, ko ja, ko baƙi ɗawisu, ƙoyinsa kawai in ka samu. Zan gaya maka abu biyu a ciki yanzu yanzu, don Allah ka faɗa. Idan kana son abu a gun wani yanzu emergency, ya tallafa maka da kuɗi ko kuma ya taimake ka, kana son wannan matsayin ka kasa samun matsayin. A'a, kana so dai ka samu miliyoyi ka kasa samu, kana so dai a san ka ba a san ka ba. Abu dai ya zo ma dai da gaggautawa, don Allah ka ɗauki ƙoyin ɗawisu ƙwaya ɗaya kai kawai, guda ɗaya. Idan ka ɗauki ƙoyin ɗawisu ƙwaya ɗaya, ai ka san ƙoyin ɗawisu akwai abin da ya tsana, baya son abu ne. In ka haɗa su, mai gida, kaman ka haɗa garin arrashashi da wuta, ko ka haɗa wannan auduga da wuta, shaf shaf. Amma zan bayar don Allah, duk wanda ya yi mugunta da shi, Allah ya isa. Kaga mai gyara poison yanzu zai gyara don a kashe ƙwari ne, bai gyara don a sha ba. Amma ana iya ɗauka a sa wa mutum. Ai mai gyara poison ɗin ba laifin shi ba ne, don ya gaya ya rubuta a jiki. Bai ce ka je ka ci ba, bai ce ka ciyar wa mutum ba, don ƙwari ne kawai. In ka sa wa mutum ya ci ya mutu, kai da ka zuba wa mutum kai ne mai zunubi, shi da ya ƙera bai sani ba. Mu da muke bayarwa, idan ka ɗauka ka yi mugunta da shi, ba mu sani. Ko malami ne kai kana son jama'a, ko kuma dai idan kai duk aikin da ka yi baya yiwa, ka nemi ƙoyin ɗawisu. In ka samu ƙoyin ɗawisu guda ɗaya, mai gida, ka saurari bidiyon nan, yana da abun mamaki, yana da abun ban al'ajabi. Bagaruwa ɗaya ɗayan nan da ka sani, bishiyan bagaruwa, jijiyansa za a yanka ma kaɗan, ɗan kaɗan, ko ɗan haka ne, ko ɗan mitsitsi haka ne. Ka jefa gindin tukunya, sai ka aje ƙoyin ɗawisun a kai, sai ka zuba ruwa kaɗan, ko rabin wannan. Amma yana awa 6 kafin ya nuna, baya nuna da wuri. Ka tafasar da shi, ka tabbatar ya nuna, ka ɓare, ka aje ɓawon ƙoyin ɗawisun, ka nemi wuƙa ka yayyanka. Ka zauna ka roƙi Allah, ka nemi zuma ɗan kaɗan ka zuba wa ƙoyin ɗawisun. Sai ka nemi irin su magi, abun manda-manda dai haka ka zuba mai. Ka nema kare namiji, kare namiji. Ka gaya uzurinka, ni wane kaza ina so nan da time kaza Allah ka bani abu kaza. Ka je wa kare, in karen ya ci, karen kafin ya yi kashi bukatan ka zai biya, tabbas mujarrab ne. Billahi lazi. Allah ya sa mu dace. Ka fahimta ƙoyin ɗawisu kuma again. Wani ya ce zan zo in kama ka, kuma za a zo a kama wani. Ga wani yana prison, muna so ka fitar da shi. A'a, za a yi wa wani sharri yanzu za a kai shi kotu, zance ya wargaje, ka ɗauki ƙoyin ɗawisu ƙwaya ɗaya kawai. Kai maza maza ka shiga ɗakinka, amma sai ka yi tsirara, sai ka cire kayanka gaba ɗaya. Ka kalle gabar, ka kalle yamma, sai ka ga kudu, ka ga arewa, ka kalli sama, sai ka kalli ƙasa, sai ka kira sunan wanda kake so ka yi wa aiki, ka tofa ka fasa. Miye ma'anan ka tuɓe ɗin? Ɗan adam in zai dawo a duniya tsirara zai dawo, in zai tafi ma haka. Ka gane? Ka cire yanzu, ka mayar da kai kamar yanda ka dawo duniya. Gashi yanda ka dawo duniya. Allah, ina so abu kaza ya dakata yanzu yanzu. Kai ne ka halicce ni. Kai ka halicce wa'inda ma za su zo su yi min kaza. A Allah, ina so wane ya nemi ni yanzu yanzu ya bani miliyan kaza. Ka tofa. Bara ka sa kafin ka tofa. Ka tofa haka sai ka fasa ko a kwano ko a wani abu. Ba ruwan da ya riga ya fashe, ƙoyin ya fashe ba, sai ka ɗauki kayan ka kasa. Ka fita waje, ƙoyin da ya fashe da ɓawon sai ka sa su a rana. Mai gida, idan a ranan ya bushe, a ranan Allah zai baka, baya waiwayi, ba ƙarya ne. Baya waiwayi, ya fi barhuta sauri. Ya fi barhuta sauri. Ɓawon ƙoyin ɗawisu, shi da ciyawan guguwa, da shi 'yan caca suke amfani, ko kuma Naija Bet ɗin nan da ake yi, ko kuma gudun dokin nan da ake yi, da shi ake yi. Ba na son bayar ne ko don ba na son mai yin caca.
Allah ya gaya ai, masu yin caca suna zaune suna caca, in ka ce musu salamu alaikum ma ka samu zunubi. Ka duba cikin Suratu Isa Silambiya yana ciki. Ko ka duba Musulmi yana ciki. Ka gani? Ko a cikin Abu Dawuda ka duba mana. Imam Maliki ya tsani mai yin caca. Ganu da yawa fa. Mai gida, shi Imam Malik shi ne aka haife shi da shi Imam ne. Goshin shi ma ka rubuta Imam Malik. Bai da girman kai. Sheikh Safi ya ce mai Imam Malik, Allah zai jarabce ka, amma ka ɗauka da Allah ba damuwa. Sai cire rigan jikinsa ya aika Imam Malik. Imam Malik ya gani, ya ce, a Sheikh Shafi ne tura wannan rigan jikin shi ne ce. Sai ya ɗauki rigan yana sumbatar rigan, yana goga jikin shi, yana goga jikin shi. Kai, wannan rigan Sheikh Shafi'u ne, yana goga jikin shi. Shi wancan babban malami ne, wannan ma Allah ne fa ya ce mai Imam Maliki fa. Amma ya karɓi rigan wancan da daraja har ya goga jikin shi. A yanzu in ka ce za ka yi, za ce shirka. Kai, wannan sun damu mutane fa. Amma mai hankali ya sani. Annabi Yusuf fa yana Misira. Ya aika baban rigan, ya ce in baban ya samu wannan rigan ya shafa idon shi da shi zai ga gaban shi, idon shi ya makance shekara da shekaru. Mai gida, idan Allah ya sa albarka a cikin abu, kar ka neman tone-tone, kar ka neman tozarta kanka, ka bari kawai, Ubangiji ya fi ƙarfinka. Amma duk abin da ka yi face ma shirka, ka ɗauki takalmi ka sa ƙarƙashin kanka ka kwanta, za ka yi mafarki wai shirka. Ka ɗauki kashi ka za ka yi amfani da shi ka yi shirka. Kashin kuma Ubangiji ne ya halice dabban, ya halice ka. Mutane nan ba su da fahimta. Mu ringa yin tunani. Kaga mu Arewa, mu Afirka, Allah ya ba mu komai, mu da kanmu ne muka ɓata abubuwan. Yanzu mun koma gindin Turawan da Larabawa muna musu boyi-boyi. Ka je gidan Balarabe shekara da shekaru ya ringa biyan ka, yana dukan ka, yana aibanta kai, ka ji a kanka. Duk abin da aka ce ka ce shirka, can da ka je ka san me suke yi suke biyan ka? Mai gida, kafin mu ce za mu kaskanta kanmu ko kuma mu je mu wulaƙanta kanmu, mu yi haƙuri, mu duba manyanmu na da abin da suke yi. Ka gani? Allah ya ba mu basira iri-iri. Kaga Mansa Musa yana Mali, shi yake tona gold da ya kai Saudiya ya ba 'yan Saudiya zakkan shi ya dawo. Amma ga shi yau sai dai a gudu a je Saudiya a je a yi roƙo a can, ba wai a ba su ba. Ka duba tarihin shi a cikin Google, Mansa Musa. Mai gida, abubuwan mu fa suna nan har yanzu. Sai dai wanda bai da hankali ne zai gane wannan shirme ne, waye mutu waye tashi, ka ringa zaman bayin wani. Gaskiya ne. Saboda idan ka yi kwaɗayin kuɗin mutum, kuma ka yi kwaɗayin rayuwan shi, za ka bi shi, za ka zama bawan shi, ba za ka kai shi ba, ba za ka samu kanka ba, ba za ka samu abu ba. Saboda ba don Allah ne ka bi shi ba, don abun shi ka bi shi. Mai gida, kafin mu je mu zama bawan wani, mu da kanmu mu yi tunani. Wa'incan su da juna suna son juna, ba sa zagin juna, ba su aibanta juna. Allah ya ɗaukaka su, mu ma mu yi haƙuri, mu cire ƙiyayya da hasada. Mu cire ƙiyayya da hasada, mu ringa nuna juna hanya. Allah zai ji kanmu, mu ma za mu huta. Abin da yake cikin Afirka idan ka ji wani sai ka gwada tukuna za ka tunaninka hankalinka zai sauka. Mai gida, gold, gold wanda Saudiya yake ba wa mutane yanzu. Kai, garin gold ma idan ka samu, in kana so Allah ya baka. Sai dai wannan sirrin ina ɗarɗar gaskiya. Ina ɗarɗar. Bari zan canja da wani. Don wani zai iya ɗauka yi mugunta da shi.